An raina mana hankali 'yan Arewa, an maida mu wawaye, an karkatar da tunaninmu, an karkatar da hankalinmu akan shiririta da shirmen banza. Za ku ji cikakken jawabi, da yawan mutane ba su gane abin da yake tafiya ba, wanda wannan performing ɗin da mawaƙi Davido ya yi, har jinjina da congratulating ɗinsa shugaban ƙasa Ahmad Tinubu ya yi dangane da wannan. Sa'an nan kuma dala miliyan 20 ya samu akan wannan performing ɗin da ya yi. An bar mu 'yan Arewa da hayaniya, an ɗauki kwangila an ba mu wani matsiyacin mawaƙi, ya zo ya raina mana hankali, ya ɗaura mu akan keken ɓera. Saboda haka jama'a, idan kuna so ku fahimci bakin zaren, ku tsaya ku saurari wato tsokacin da Sheikh Nura Khalid ya yi dangane da wannan. Kuma 'yan uwa masu ƙima, akwai tsokaci da zan yi bayan bayanan Malam Nura Khalid insha Allahu ta'ala a cikin wannan bidiyo. Kuma 'yan uwa masu ƙima, gabanin in sanya mana wannan bidiyo, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwarmu gabaki ɗaya.
Kwanan nan ake ta magana a social media, a'a wai turanci, a'a kaza da kaza, wannan ya iya turanci, wannan bai iya turanci ba, wannan kaza da kaza. Ka je ka dubi congratulatory message da shugaban Najeriya Tinubu yawa su Davido. Nawa Davido ya samu a wannan performance ɗin da ake ta surutu a kai? Ha? Wajen dala miliyan 20 fa ya samu. Dala miliyan 20. Kuma dole shugaban Najeriya ya ce masa congratulations. Kuma idan ka zo kana kallon maganganun da ake yi, sai ka gane mutane ba su san ma me ake magana akai ba. Wai stage ɗin World Cup, kana tsammanin abu ne wanda mutum zai je ya yi, ya tsaya ya yi performance ba tare da rehearsal ba? Ba zai yiwu ba. Duniya ta san Davido zai yi wannan abin kuma ta yadda ya yi. Shine abin da ya faru. Domin ba stage ne na World Cup na duniya. Organizers ɗin ba za su yadda ɗan mawaki ya zo ya yi waƙar da ba su san me zai faɗa ba, da irin shigar da zai yi, ba za su yadda ba. Duka shiryayyen abu ne. Wata 6 kafin a sanace shi, mutum miliyan nawa suka kalle shi? More than 30 million people ne suka kalle shi. So da haka ba wai abu ne wanda kawai Davido ya je abin da yake so ya abin nan ba. Matsala ce wacce take performance din nashi ma fa, duk da cewa bai kai na Shakira ba ko? Performance din nashi bai kai na Shakira ba ma tukun. Mai tami nami nami nawa ne? This time for Africa. Kawai sai mutane su zo su yi ta magana akan abin da ba su san shi ba. Wani wai ai to wannan ai musulmi ne, wannan ba musulmi ba ne. Me ya haɗa musulunci da wannan magana? Me ya haɗa musulunci da wannan magana? Magana ce ta wannan ya faɗi daidai ko bai faɗi daidai ba. Magana ce ta cewa wannan ya yi abin da duniya take buƙata. Duniya tana bukatan a gaya wa gwamnatin Najeriya ta samar da tsaro. Ko da za su yi munafunci a ɓoye su taimaka wa 'yan ta'adda, to a fili dai duk duniya tana goyon bayan a samar da tsaro a Najeriya, a fili a sarari. Wa'annan waɗanda kuke cewa kada su ji labarin, kada a faɗa a gabansu, ba su ne shugabannin Najeriya suke zuwa ƙasashensu suna cewa ku zo ku taimaka mana ba mu samar da tsaro? A to ashe ya kamata a daɗa tunatar da su cewa 'ya'yanmu fa suna hannun 'yan ta'adda. Matsalar nan a fili take, sai dai kawai mutanenmu ko da yaushe ba a fahimtar ina duniya ta dosa, sai a dinga abu da ka. Allah ya soke. So da haka dole ne mu dawo mu fuskanci abubuwa, mu dinga tafiya da duniya yadda take.
Tsakani da Allah, ya kamata 'yan Arewa mu dawo cikin hayyacinmu. A koyaushe irin waɗannan matsaltsalun idan suka faru ko kuma wasu abubuwa suka tsananta, to sai an kawo wani abun da za a kawar da hankalin al'umma akan wannan abu da yake da muhimmanci gare su. Domin mene ne? In sun fito sun yi bayani ko magana, to zai shafi gwamnati, zai taɓa wasu manya, kuma zai toni asirinsu. Yanzu ka dubi halin da ake ciki. A fa wannan lokacin abubuwan da suke faruwa sun tsananta, tunda hatta waɗanda ake ganin manya ne, jigogi ne a ƙasan, ka dubi soja janaral fa jama'a, amma a ce an masa irin wannan walaƙanci. Ka duba malamin addini, shugaba ne fa na ƙungiyar Izala a wani gari a jihar Kebbi, amma mene ne aka kama shi har ya rasa ransa a hannun 'yan bindiga. To lokacin da ya kamata mu matsa ƙaimi, mu matsa namba, to sai kuma sai kwatsam sai ga shi wato ainihin Wani mawaƙi ya shigo mana da wata maudu'i wadda ba ta da amfani kwata-kwata mu a gurinmu. Kuma bayanin Malam Nura Khalid ɗin nan da kuka ji yana ƙara tabbatarwa al'umma cewa ba su san komai akan wannan al'amari ba. Kawai kowa yana hawa ne ya faɗi abin da ya ga dama, ya yi hayaniyansa, ya rufe. Shi kenan, influencers su ɗaura bidiyo, su ɗaura hotuna, su samu monetization, shi kenan. Haba jama'a, haba jama'a, haba jama'a. To gaskiya ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu ga abubuwa ko irin abubuwan da mutanen kudancin ƙasar nan suke. Ko zanga-zanga ne, ba sun yi zanga-zanga kwanan nan ba? An yi sace-sace kamar yadda aka yi a Kano kwanaki. Ka gani? Zanga-zanga kawai sai ya zamo kawai jama'a, sai ya zamo kawai 'yan arewa sun mai da shi wani hanyar ɓarna da sata da sace-sace da sauransu. Wallahi ya kamata mu dawo hankalinmu, mu zauna mu yi ma kanmu faɗa. Abin da yake daidai mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka shi, abin da yake kuskure mu yi ƙoƙari mu guje masa. Amma in dai da irin wannan tafiyan ne, in dai da irin wannan tsarin tafiyan ne 'yan arewa, gaskiya ba mu ɗauko salon gyara da sauyi a cikin ƙasarmu baki ɗaya. Kuma mu matasa mu ne, waɗannan dattawan da kuke gani, hatta waɗanda suke jagorancin ba su wuci 'yan kwanaki kaɗan ba. Allah.